A ƙoƙarin tabbatar da cewa an ci gaba da marawa gwamnati baya wajen tabbatar da cewa ta ci gaba da ayyukan ci gaba, al'ummar ƙaramar hukumar Akko ta jihar Gombe sun kawo ziyara gidan gwamnatin jihar Gombe domin nuna godiya ga Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya game da aikace-aikace na ci gaba da yake yi a ƙaramar hukumar Akko da ma kuma faɗin jihar baki ɗaya. Sunana Ibrahim Ismail ke muku lale marhaban ta cikin shirin Daga Fadar Gwamnatin Jihar Gombe na wannan mako da ke zuwa muku a kafar talabijin ta WTV.
Buhari.
Inuwa mai hagun da dama.
Gaskiya ta je gwamna Inuwa, gaskiya ta dawo.
Garkuwar Buhari.
Inuwa mai hagun da dama.
Gaskiya ta je gwamna Inuwa, gaskiya ta dawo.
Na ce garkuwar Buhari, Inuwa mai hagun da dama. Gaskiya ta je gwamna Inuwa, gaskiya ta dawo.
Sai mutum ya sa kishin ƙasa a zuciyarsa, kuma sai mutum ya sa tsoron Allah a zuciyarsa. Don a halin yanzu wasu da dama ba wannan ne yake zuciyarsu. Amma ni na tabbatar, ina muku alfahari da cewa akwai wannan a cikin zuciyata, kuma a matsayina na shugaba, insha Allah ba za a ba ku kunya bisa alƙawarin nan. Abubuwan da aka yi, ban yaudari mutane ba, kuma gwamnatinmu ba ta yaudari mutane ba, domin me? Abu ne na a zahirance, ba a baɗinance ba, kuma dai kowa ya san abin da duniya take ciki a yanzu. Saboda haka in ma a gidanka ne, ko a matsayin kai karan kanka, ko a cikin al'umma, in ka tsaya ka lura tsaf, ka san cewa duniya ba yadda take da take a yanzu. An shiga wani hali, musamman na tattalin arziki, wanda ya sa kusan duk abin da ake so a yi, in ba an tsaya da gaske ba, aka kuma ɗauke ido a kan son kai, aka yi abin da ya kamata ba, to kusan sai a ce ba za a iya yin sa ba. Amma a cikin wannan halin dai, shikenan, kuma Allah baya rufe makulli ya bata. In ya buɗe ƙofa, to sai ka duba dama kuma kai ma kuma ka ja gwamnati a yi abin da ya kamata domin al'umma. Saboda haka daga inganta lafiya a mataki na farko na gunduma-gunduma, ward ward, da muka ce za a yi, insha Allah za a yi kowane ward a inganta primary health care ɗin ta kasance na gaskiya ba na ƙarya ba, ya yi aiki. Wannan ku shaidu ne. A ila yau ko makaranti, babu ward ɗin da ba a taɓa ta bisa an yi mata makaranta ko an gyara makarantar ko ana ƙoƙarin a gyara makarantar ta ba. Sannan kuma dai a ila yau ko game da aikin gine-gine na hanyoyi da sauransu, ai kun ga masu yi da kuri sun zo sun wuce. Kuma wanda ake da duk wanda ya ga abin da muka yanzu ya san akwai fahimta, akwai basira, akwai ilimi, akai kuma aiki da aka yi. Saboda haka dama amfanin ilimi a aiki da shi. Kuma ga al'umma dai, ko a siyasance, in za ka jagorance su, to sai ka gwada musu sanin ya kamata, kuma ka ja kowa bisa sanin ya kamata. Don haka wannan al'amura duka Allah ne ya aminta muka yi, ko mun sauke, kamar mun fara ɗaukar mataki ne na sauke alƙawura. Na faɗa a lokacin da muka fara abin da wasu mutanen Funakaye suka zo, na ce alƙawura kusan 184 ne tabbatattu, rubutattu nake da su, wanda ma mun sa a manifesto, insha Allah za mu. Kuma ya zuwa yanzu na tabbatar da cewa Allah ya taimake mu, mun cika kashi fiye da biyu bisa ukun abin da muka alƙawarta. Wanda ma muka yi ɗin saura, insha Allah za mu sauke su don mu fita salin alin ba kare bin damo. Saboda haka
Amma ina tabbatar maka da cewa mu a matsayinmu na ƙananan yara ba mu da bakin da za mu gode maka. Shi yasa muka gayyato iyayenmu, iyayen ƙasa, da manya-manyan iyayenmu, da malumanmu, da fastocinmu, da abokananmu 'yan siyasa, da mata, Da matasa 'yan uwanmu gaba ɗaya mu zo kwanmu da kwarkwatanmu mu miƙa godiyanmu gaba ɗaya. Ranka daɗe, in mun ce mun gode ma kamar mun rage. Sai dai mu yi addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara ma nisan kwana, Allah ya baka lafiya, Allah ya maka jagora a cikin al'amuran da kake.
Abin da ya kawo jama'ar Akko shine a zo a yi godiya ga ayyukan da gwamna ya a ƙaramar hukumar Akko, musamman kuma wannan asibiti da ake ta nema shekara da shekaru da ba a samu. Ƙaramar hukumar Akko an ƙirƙiro ta 1976, amma ba mu da wani takamaiman asibiti, amma yanzu Allah ya ba mu. To muna ƙara godiya ga jama'a. Mai girma gwamna, wayannan jama'ar Akko, kuma ba wanda zai yi siyasa a ƙasar nan ba tare da jama'ar Akko Local Government. Kuma duk wani nasara da za a samu, ana fara samun ta daga ƙaramar hukumar Akko tun lokacin ana jihar Bauchi, har yanzu Allah ya kawo. Kuma kai ma gwamna ɗan Akko ne, saboda mahaifinka yana auren 'yar Akko Local Government. Saboda haka kai ma jikan mujaddadi ne ta wurin matan shi. Saboda haka kai ɗan Akko ne gaba da baya, wanda ba sani ba gara sani.
Da wannan zan yi godiya ga mai girma gwamna akan ayyukan alkhairi da kake gudanarwa a sassa daban-daban na ƙaramar hukumar Akko, musamman ma a nan masarauta ta Gona. An lissafa ayyuka da yawa da ka aikata, tituna, makaranti da ayyuka daban-daban wanda ba za su lissafu a nan ba. Don haka a nan ma ina miƙa godiya ta musamman a gare ka. Allah ya saka da alkhairi.
Ban kuma zo a muƙamin Chikaire ɗan adawa ba. Na zo ne don mun gaji biyayya ga shugabanninmu wanda Allah ya ɗora mu. Lalle na yi adawa, amma kuma ban isa in yi adawa da abin da Allah ya zartar. Na biyu, mun zo ne kwanmu da kwarkwatanmu ƙarƙashin shugabancin iyayenmu na ƙasa da sauran mutanenmu, dattawa, maza da mata, yara da sauran matasa, domin mu gode wa gwamna da irin wannan alheri da ya mana. Yau shekara 40 muna neman asibiti a Kumo. Shekara 40. Yau idan mutum ya je asibitin Kumo, ko jakinsa ne ya tuntuɓe ba zai yarda jakin. Amma sai ga mai girma gwamna ya dube mu da idon rahama, ya ba da kwangilan gina asibitin Kumo kaɗai biliyan 1. Da kuma ko miliyan 900 ne aka ce, ko 800 ne, amma dai a mukamina na tsoho mai mantuwa na ƙara na cika biliyan 2. Don duk kwangilan da aka ba da ita miliyan 1 da dubu 900 ba za ta ƙare ba sai ta kai biliyan 2, domin dole haka kasuwar aiki yake. Muna godiya, Allah ya saka. Muna godiya, Allah ya saka.
Mun zaɓe ka, ka mana abun da ba mu ma tambaya ba. Wannan asibiti, ina tsammanin a cikin abubuwan da muka roƙa, kai ne kaga yawanmu, kaga ya dace ka mana. Don haka mun zo mu ma godiya, kuma Ubangiji da muke bautawa ma ya ce in ya baka, in ka gode masa, zai ƙara maka. Saboda haka gwamna, muna da cikakken imanin cewa ka cika uba, ka cika jagora, ka cika wakili, ka cika mai kamalar da ka san ya kamata. Ga mu a gabanka, ga al'ummanmu, ga Ubangijinmu, ga ka, mun barka da amanan kanmu. Duk abin da kaga mun dace da shi, ka duba kimarmu da yawanmu da darajarmu a mana. Mu kuma a matsayinmu na mutane za mu bi lungu da saƙo, kuma duk wanda ma ake tunanin ba za mu fahimci juna da shi ba. Siyasa wasan ƙwallo ne, siyasa ball ne.
Wani ya sa blue jersey, wani ya sa red jersey, buƙata da ya ka sha ƙwallo. Saboda haka babu wani sauran rigima da kowa ma za mu riƙa mai da Allah ya ce adi'u Allah wa adi'u Rasula wa ulul amri minkum. Mun gode.
Kaga yanzu ma ayyuka yanda aka faɗa, to ko rabinsu ba a faɗa ba. Cikin ayyukan mai girma gwamna tun hawansa, ya ɗauki fanni na lafiya ya sa shi a gaba. Da ya sa shi a gaba, duk wadda ka sani sanda ya inganta musu wurin kiwon lafiya, asibiti aƙalla guda ɗaya. Wasu ward suna da fiye da biyu, fiye da uku, babu iyaka manya-manyan wards. Kuma bayan yana wannan kuma mun ɗauka daga nan ya tsaya, sai ya tafi wajen ilimi. Wajen ilimi ya gina azuzuwa, gidajen sama da gidan ƙasa. In na ce maka ga nambansu, don he ka san ana yi kaman guda 50, he ka je washe gari he ka ji ya bada 30 a wani wuri, ya bada kaza a wani wuri. So gaskiya iya abin da za mu faɗa mu yi wa kanmu adalci shine yana aiki da ba zai irgu ba, ba zai irgu ba.